Mun gode, mun gode. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na bar
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sarki Zaki.
Allah kiyaye mini shehu na, Allah kiyaye mini shehu na. Na bar Alkanawi kan Allah kiyaye shehu.
Sarki. Na ga ana wani program mai matuƙar muhimmanci, na ce bari in bugo ni ba in ba da nawa irin gudumawa.
To shehu, muna tare da kai, muna tare da kai, Sheikh Abdul Fatahi.
To na'am. To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A taƙaice, Sarki Zaki, wannan abin da kake faɗa.
Na'am.
Ina wa kaina nasiha, ni kaina daga farko.
Na'am.
Da kuma sauran dukkan 'yan uwa gaba ɗaya. Da kyau kowa ya faɗa abin da yake shine daidai. Domin abin da yake faruwa a yanzu shine mutane sun sa siyasa a cikin addini.
Na'am. Na'am.
Idan mutum ya zo zai yi magana akan aƙidarsa, sai ka ga yana wato kaman yana tsoro ne ko yana wani abu dai abin da yake ɓoyewa.
Very good.
Wanda kuma abin ba daidai ba ne, ya kamata kowa ka fito da aƙida ka yacce take ka faɗe ta.
Na'am.
Wato abin da yake faruwa, na ji wasu yan uwa da suka yi magana su biyu yanzu, ban riƙe sunansu ba, amma na ji jawabansu, a kansu na riski jawabi.
Na'am.
Na farko yana maganan cewa a zo a yi program ba kaza ba kaza da sauransu. To daga farko dai ina son in ba da ɗan wani magana a taƙaice.
Na'am.
Mu kamar mu a nan ƙasar mu ta Najeriya, sanin mu a ƙasar mu ta Najeriya, kafin a haife mu iyayen mu sun tashi dukkan musulmi musulmi ɗaya ne kawai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Musulmi zai ci yankan musulmi, musulmi zai bi sallah musulmi, musulmi zai yi kaza, tare da cewa ɗariƙa tana nan shekara 1000 da wani abu a Najeriya.
Na'am.
To amma zuwan wata ƙungiya, wannan ƙungiyar sai ta zo ta dubi wasu mutane ta ce ba za a ci yankansu ba, ba za a sha ba, za a yi aurar wa ɗan ɗariƙa ba, ɗan ɗariƙa ba zai aura daga wajenka ba, da sauransu irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
Kuma duk wanda suke magana, in yi magana a taƙaice, ina magana akan ƙungiyar Salafawa Izala.
Na'am. Na'am.
Kar mu yaudari kan idan wani ya fito ya ce shi ra'ayi shi ba salafe, amma ra'ayinsa bai yadda ya kafirta yan dariƙa ba, wannan muna tare da shi kuma haka muke so. Amma ya sani manhajin salafiya ba haka take ba. Manhajin salafiya shine yan ɗariƙa a gurinsu, musamman ɗariƙar Shehu Tijjani, kafirai ne. Zaka gani wannan fatawarsu kenan, an tambayi Bin Baz a haka yake, Usaimin a haka yake, za a bi Batijjani sallah ba za a bi Batijjani sallah ba.
Na'am.
A Allajinatu Da'ima na malaman Saudiya wacce take ba da fatawowi, ita ma akai haka suke, suna tafiya akan gurbatar aqidar Tijjaniya da sauransu. To yau idan wani basalafi ya fito yana cewa shi ya yadda da ɗan ɗariƙa, ya yadda su musulmai ne, ya yadda zai yi kaza, to na farko muna mai uzurin da cewan yana da kyakkyawan niyya, illa iyaka bai yi karatu ya karanta manhajinsa ba. Sannan kuma da gaske ne yana da kyau muna faɗa da dukkan wani wanda zai fito ya dinga kafirta mutane, sawa'un daga ɓangaren ɗariƙa yake ko daga ɓangaren Izala yake ko ma daga wani ɓangare ne.
Na'am.
Mu da Alƙur'ani ya gaya mana wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiya na Allah, shine Alƙur'ani da sunnar manzo Allah, kar ku rarraba, kar kanku ya saba.
Na'am.
Saɓanin fahimta wani abu ne daban. Allah bai yi alkawarin al'umma gaba ɗaya kansu zai haɗu su zamanto a fahimta ɗaya ba.
Na'am.
Haka Alƙur'ani ya faɗa.
Na'am.
Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a.
Na'am.
Afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Da Allah ya ga dama da duk duniya kowa ya yi imani. Allah ya ce wa manzo Allah, zaka tilasta wa mutane ne ka ce dole sai sun yi imani?
Na'am.
To kaga wannan kenan. Sannan Alqur'ani Allah yana faɗa la ikraha fid din, babu tilas a addini, babu dole, ba a takurawa wani. Idan ka duba zaka ga faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya yi kafirci. Haka Allah ya faɗa.
Na'am.
Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibu Allahu al-azab al-akbar. Ba a turo annabi dan ya saidara ya takura wa mutane akan wata aƙida ba. To wannan akan musulunci in general. In musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ce dole dole ya takura wa wasu mutane su shiga ba, to babu yadda za a yi a ce aƙidar ka ko aƙida ta sai ka takura an shiga aƙidar ka ko sai na takura an shiga aƙida ta.
Na'am.
Wannan shine abu na farko da ya kamata mu gane.
Mu ɗariƙa ba mu yadda da kafirta ba, kuma kafirta wannan manzo Allah ya faɗa shine abin da ya jawo ake samun kashe-kashe da tsartuwan jini, duk daga farkon kafirtawa aka fara yi. Haka manzo Allah ya faɗa: inna min akhwafi ma akhafu alaikum min rajulin qara'a alqur'ana hatta zara alaihi atharuhu fansalakha min dinihi yarmi jarahu bishirki yuridu qatlahu. Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce ku ga mutum yana karanta alqur'ani, gashi ya iya karatu, amma sai ya bar addini. Hanyar da zai bar addini, in ji manzo Allah, ya ce shine ya dubi dan uwansa musulmi ya ce mai mushriki. In ya ce mai mushriki, daga baya kuma manzo Allah ya ce sai ya ɗauki takobi zai je ya kashe shi. To kaga ashe kafirtawa babban hatsari ne. Mu kiran mu ana Allah ya saka ma da alheri da wannan program.
Mun gode
mutane babu wanda aka ce dole sai yayi wata aƙida. Muna kira gaba ɗaya. Muna kira gaba ɗaya fahimtar.
Wato Malam Abul Fatai, Wato kana ganin cewa in za a samu kwanciyar hankali, za a samu a tafiyar da komi ya zama daidai, ba kashe-kashe ba, wato riƙa akidanka in riƙa akidana, ba shi kowa ya bar nasa ba. Rika naka, Na'am.
kowa ya riƙe aƙidansa. Kowa ya riƙe aƙidansa. Yanzu misali, magana ta biyu da zan yi ƙarshe, wani bawan Allah da yake cewa idan ana son za a yi magana sai dai a wanda ya na ƙarshe, kila ni na hau bayan shi, cewan a Tijjaniya babu ita a zamanin manzo Allah, salafiya babu ita, izala babu ita. To ni ba salafe ba ne, ba zan yi magana akan salafiyanci ba, kuma ni ba dan izala ba ne, ba zan yi magana akan izalanci ba. Amma shi wannan maganar tasa ya dan bi wani hanyar da bai dakkake al'amura ba. Shi suna dan an ce Tijjaniya, suna ba wani abu ba ne. Malaman musulunci kaf sun yi ittifaki cewa la mushahata fil istilahi, ba a damuwa da suna, abin da ake damuwa da shi me sunan ya kunsa. Idan ka zo ka ce Tijjaniya, sai mu Tijjanawa sai mu ce maka Tijjaniya abu uku ne, ba na huɗu: istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Wannan shine Tijjaniya. Ba na uku, ba na huɗu, waɗannan abu guda uku. To waɗannan abu ukun akwai su a zamanin annabi ko babu su? Akwai su a zamanin annabi. To kaga in akwai su a zamanin annabi, ba zai yi ka ce Tijjaniya babu ita a zamanin annabi ba. Sunan babu shi a zamanin annabi, amma aikin sunan akwai a zamanin annabi. Kamar Malikiya, Malikiya babu ita a zamanin annabi, amma mazhaba ce. Hanafiya babu ita a zamanin annabi. Haka in ka zo wajen karatu, qira'at, za a ce maka wannan qira'an Warashu yake yi, babu Warashu a zamanin annabi. Kira'an Hafsu yake yi, babu Hafsu a zamanin annabi. Kalun yake, babu Kalun a zamanin annabi. Amma sunayen ne babu su, amma madmunin abin akwai shi. Haka in ka ɗauki ilmoma, ilimin hadisi, a ce maka ilmu mustalahil hadisi, a zamanin manzo Allah babu ilmu mustalahil hadisi, amma kuma babu hadisin? Akwai hadisin. To in ka zo ka ce babu sunan Tijjaniya, to amma babu abin da Tijjaniyan shine aikin Tijjaniyan, istighfari, la ilaha illallah, salatin annabi, akwai shi a zamanin annabi. To su ma izala, wataƙila salafawa, in akwai izalanci a zamanin annabi, za su fito su ce kila a zamanin annabi ga izala, ga yanda take, ga yanda take, ga manufan izala, ko salafiyanci, ga salafiyanci da su. Amma a nan, sarki zaki, rufe magana ta da abu guda ɗaya.
To.
Maganan cewan a haɗa kai, haɗin kai abu ne mai kyau, amma kuma labudda mutane su sani aƙida dole ta zamanto ɗaya. Duk mutumin da kaji yana cewa mu ajiye komai mu riƙa Alƙur'ani da sunna, to wannan bai san me yake ba. Na farko bai san addini ba, bai san addini ba. Me yasa na faɗa haka? Dalili na na faɗan haka shine, in ka ce a riƙe Alƙur'ani da sunna, duk cikin mu da ni da kai, Alƙur'ani littafin Allah ne. Waye Allah ya saukar mai da Alƙur'ani? Babu wanda Allah ya saukar mai da Alƙur'ani. In ka ce a riƙe sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ni da kai waye ya ga Annabi Muhammadu? Ba wanda ya ga Annabi Muhammadu. Ta ina Alƙur'ani ya zo min? Ta kan sahabbai, ta kan tabi'ai, ta kan tabi'ut tabi'ina, ta kan malamai, ta kan malamai har ya zo kaina. Ashe Alƙur'anin nan ya bi through chain of narration, channels ya biyo ya zo kaina. To in ka ce in sauke duka mazaje, in sake malamai, in riƙe fahimtar kowa, in riƙe Alƙur'ani da hadisi, ma'ana in wurgar da malaman da suka kawo mun.
Malam Abul Fatai.
That's it. Magana kenan. In kuma ka ce hadisin manzo Allah, ni ban ga annabi ba, kai baka ga annabi ba. To in sake wannan mazajen daga wane, daga wane, daga wane, tun daga kan manzo Allah har kaina, duk in watsar da su in riƙe hadisi. Ni ban ga manzo Allah ba. So kaga ashe cewa wai ka riƙe Qur'ani, ka riƙe hadisi, wannan fikira ce ta mutumin da yana jin tsoron ba.
To jama'a, kar ku manta muna da Malam Alkanawi yana ɓoye a lungu, yana madakata yana jira.
Bai zo maka ba sai ta kan malamai.
Na'am.
Don haka dole in dai Alkur'ani da hadisi bai zo maka ba sai ta kan malamai, to dole ka yi haƙuri ka riƙe malamai. Illa iyaka kawai ka ce kai ba salafe, riƙe malamanka, fahimtar malamanka da suka yi wa Alkur'ani. Ni ba Tijjani, in riƙe malamai na, fahimtar da suka yi wa Alkur'ani. To wannan shine magana daga ƙarshe. Kuma da Allah, Sarki Zaki, nasiha wa kaina, wa dukkan yan uwa.
Na'am, Shehu. To.
Dan mutum ka je ka yi secondary school ɗinka, ko ka yi diploma, ko ka yi degree ɗinka akan addini, ba shi yake gwada ka san addini ba. Komai yana buƙatan specialization. A bar wa mutane masu ɓangaren addini su yi magana akan addini. Wanda ya san chemistry ya karanta, ya jira irin da kake bayani akan chemistry ya shigo ya yi jawabi, shi dai ya ji kawai. Wanda ya san likitanci ya karanta, ya jira sai lokacin da ake magana akan likitanci ya shigo. Amma kar mu mai da addini kowane kare da doki kawai zai iya shigowa ya magana akan addini. Wannan raina addini ne. Muna burin Allah ya haɗa kan al'umma gaba ɗaya, ya zama na cewa ka yadda da aƙidar ka kana kai, na yadda da tawa ina kai, amma ba ma kafirta juna, muna ganin girman juna.
Na'am.
Wannan shine abin da mu muke kira. Allah ya yi mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma Allah ya saka maka da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da kake yi, Sarki Zaki.
Mun gode, Malam Abdul Fatah, mun gode sosai, mun gode.
To mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Okay, to, assalamu alaikum. All right. To muna tare da Sheikh Alkanawi. To Sheikh Alkanawi, bismillah. Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ina wa Uga Sarki Zaki addu'a ta musamman, wannan ƙoƙari da yake, Allah ya saka masa.
Amin, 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 amin.
Farko shi wani kuma yana cewa wai Alkanawi da yake damuna saboda ina ta cewa sarki ai kira na, ai kira na. Ai irin wannan shirin ko da ban ce a kira ni ba, kamata ya ma ai kira ni.
A'a.
Kamar yadda wani ya bayani ya ce a'a, kamar yadda wani ya bayani ya ce daga sama ne ake samun matsala ko?
Okay.
Kaga kamata yi kenan mu zo mu shigo sai mu tattauna mu ga ina za a gyara.
Dole ya kamata ya kira ka.
Yasa wannan, a'a, wai wani yana ta cewa a'a, akwai wani wanda yake cewa wai me yake damuna ne, kaza kaza kaza, ina a kira ni, a kirawo ni.
Na'am.
Ina fata wa kaina zato kyakkyawa, san addini ne ya kai ni da haka, dan ba gurin bal ba ne ko gurin ƙwallo ko gurin wani abu.
Na'am.
Ina fata kuma Allah ya karɓan mu.
Na'am. Amin. Amin.
Shi yasa a bayanin da Malam Abul Fathi yayi, akwai waɗansu 'yan abubuwa da zan ɗan tattauna a kai. Gaskiya ne, ya kamata yadda ya faɗa, idan za mu yi magana akan haɗin kai, kowa ya ajiye abubuwa na son zuciya. Idan abubuwa suke na gaskiya ne, ko da daga gurin wani ne ka karɓa. Abin da zai nuna mana haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya nuna mana haka.
Na'am.
Abu Huraira, manzon sallama ya bashi ajiya na zakatul fitr wacce ake yi bayan azumi, ta fidda kai kenan.
Na'am. Na'am.
Wato shedan ya zo ɗauka dai, har dai daga ƙarshe da suka je gurin manzo Allah sallama, manzo sallama da Abu Huraira ya je gurinsa da safe, ya ce yaya kuka yi da wanda ka kama jiya, ya kaza? Sai ya gaya masa abin da shedan ya gaya masa. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce? Ya ce sadaqa wa huwa kadhubun. Ya ce ya yi gaskiya amma shi ɗin maƙaryaci ne. Kaga wannan ke nuna ma in dai gaskiya ne ta gurin kowa ana karɓa. Ba sai an ce wane ɗan kaza ba ne, saboda yanzu in wane ya faɗa baka karɓa ba, kai Allah zai tambaye ka, zai tsare ka, zai ma azaba akan kin karɓar gaskiya da kai. Yawwa, dangane da abubuwa guda uku da Malam Abul Fatih ya yi magana a kai shi ne, wai ya ce da a iyayenmu mun taso babu saɓani, babu kaza. Gaskiya malam, wannan ya saba wa abin da muka gani a aikace.
Kamar ya?
Sarki, malam malam ɗan arewa ne, ni ma ɗan arewa ne, ɗan Kano ne.
Na'am. Na'am.
Wallahi sarki, tun kafin bayyana ƙungiyar Izala ake da matsala tsakanin Kadiriya da Tijjaniya.
Eh?
Wanda hatta kai, wallahi, wanda hatta kai ana ai ɗan kabalu kafiri ne, ɗan kabalu kafiri ne.
Ka gani da idonka ma a Malam Alkanawi, ka ji ne ko dai ka gani ne?
Na'am.
Kai jiyau ne ko dai kai ganau ne?
Yau ne ni.
Ganau ne kai.
Sarki, na san mutumin da yana da farin keke, aikinsa kawai a cikin gari yana kewayawa kullum, haka zai yi ni yana kewayawa, ɗan kabari kafiri ne. Hatta kai aka yi rubutu tsakanin Shehu Ibrahim da waɗansu malamai.
Har ya zo ya yi tahaddi, don haka a kawo masa hadisi kaza. Kaga yanzu
Malam Alkanawi, yi haƙuri, ka ce kai ganau ne.
Ganau ne ni.
Zamanin Shehu Ibrahim.
Wannan, hello?
Zamanin Shehu Ibrahim.
Sosai, har rubuce-rubuce an yi a kai. Shehu Ibrahim har tahaddi ya yi, ya ƙalubalanci dukkanin wanda ya kawo masa wani hadisi da aka ce manzon sallama ya saki
Alkanawi, ashe ba yaro ba ne. Malam Alkanawi, ashe ba yaro ba ne.
Ce wai ba saɓani, ko ba da kai da kin yanka ba, ko wai ba a cin yanka ba a bin, wallahi na san wanda ganau ne ni, yana cewa yana ɗan kabar kafiri ne.
Na'am.
Dan haka to maganar Malam Abul Fatai da cewa ana zure ba a kafirta ba a komai, wannan kuma a matsayinsa na malami idan wani ya ji sai ce to malam ko ba a haife shi ba ne a lokaci kaza, in kuma ya kalle shi in ya ga girmansa sai ya ga eh wa abin fa ya faru, to ya aka yi malam kuma ya canja sai ya ce ai abu kaza. Na ɗaya kenan. Na biyu, sannan malam ya yi bayanin cewa wai dangane da ƙungiyar Izala, wai ya yi bayani dangane da ƙungiyar Izala. Ok, amma a yanzu malam sarki, hello?
Na muna jin ka.
Na ji uwa yanzu Malam Nura don yana can yana ji na. Wai ya ce wai ka ji a magana ta uwa ni na ce na yi zamani da Shehu Ibrahim.
Eh, na tambaye ka eh.
A to wallahi san ban ji maganar ka ba, ban yi zamani da shi ba, amma ina gaya ma jiyau ne na zancen kafirta juna.
Aha, kai ba ganau ba ne.
Eh?
Kai ba ganau ba ne.
Kai ba ganau ba. A'a, ni ganau ne, jiyau ne cewa waɗansu suna kafirta waɗansu tsakanin 'yan ɗariƙa Ƙadiriya da Tijjaniya.
Okay, now understand, now understand.
Amma kafin abin ya fara ne tun daga zuwan Shehu da ya zo Kano, da har ta kai da tattaunawa tsakaninsa da waɗansu maluma. Sannan abin ya ci gaba da faruwa har aka haife mu muka taso, mu mun ga wannan. Ana kafirta juna tsakanin ɗan Ƙadiriya da ɗan Tijjaniya. Ka fahimci abin da nake nufi?
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma abu na gaba ya ce wai aƙidar Izala, wai a cikin aƙidar mu, wai musamman ma 'yan Tijjaniya kafirai ne. To abin kuma sai yake ɗauran kai. Wai sai dai wanda wai bai fahimci aƙidar ba.
Usman Suleiman. Na'am.
Sai in tsakanin Ibn Taymiyya, tsakanin Ibn Qayyim, tsakanin malamai waɗanda su 'yan ɗariƙa ne yanzu suke danganta mu da su. Sun fa zo kafin a haifi Sheikh Ahmad Tijjani ma.
Na'am.
To kaga a yanzu yaya za a ce su wa'ancan suna kafirta wanda ma san ba a haife shi ba?
Su 'yan Tijaniya ke kafirta 'yan Kadiriya.
Yawa, yaya za a ce kana kafirta mutum wanda a zamanin ka ma ba a haife shi ba? Kaga abin zai dan wannan.
Okay, muna jin ka.
Sannan kuma ya ce wai a cikin aƙidan mu, wanda mu aƙidan mu kamar yadda suke faɗi su Ibnu Taymiyya, tun daga can aƙidan mu ta taho, haka kuma ta tike ne zuwa ga sahabbai har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine mu a fahimtar mu.
Okay, akidan ku ya fito ga Ibn Taymiyyah.
Sosai kuwa, kamar yadda ya faɗa, wane ya karɓo daga wannan har an tike zuwa manzo sallama, haka a fahimtar mu muke ganin aƙidan mu haka take.
Na'am.
Dan haka kaga ba a haifi Sheikh a wannan ba, ba a haifi Sheikh shi wanda wa ake danganta masa cewa ɗariƙa kaza ta Tijjaniya, ba a haife shi ba.
Lokaci.
Ballantana ma a ce to su wa'ancan ɗin sun kafirta shi. Kaga kila ya iya cewa waɗansu malaman na yanzu su ma kuma sai mu duba mu ga meye dalilin kafirtawa, shin sun kafirta ɗin, sai mu yi musu adalci.
Na'am.
Sannan abu na gaba, ya yi bayani dangane da cewa Tijjaniya akwai ta aiki aiki ake dubawa, ba suna ba, ba kaza ba, ba kaza ba.
Na'am.
Sarki, na tambaye ka, wanda daga yau yanzu na nemi izini a gaban jama'a.
Usman Suleiman. Na'am.
Ya kamata zan zo in yi bayani mu me yasa mu 'yan Izala, mu Salafiya, mu Wahabiyawa ba ma irin zikiri na 'yan Tijjaniya. Wannan yana da kyau, zan fito in yi bayani.
Amma kuna zikiri, amma ba ku yi irin na Tijaniya.
Muna zikiri, muna ambatan Allah, muna salatin Annabi, muna istighfari, muna hailala.
Babu zikirin da ba ma yi. Saboda haka zan zo na yi bayani me yasa ba ma yi.
Na'am na'am.
Abu na farko shine Allah ne ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni da ya zikirin safe da na yamma.
Na'am na'am.
Sarki, idan ka duba a cikin Suratu Taha aya ta 130, Allah ke cewa: "Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha." Kai tasbihi da tsarkake Ubangijinka da yaban Ubangijinka kafin bullowar rana, zikirin safe kenan. Wa qabla ghurubiha, hakan nan kafin faɗuwar da na yamma kenan. A can a cikin Suratu Ghafir, Allah madaukakin sarki yake cewa: "Sabbih bihamdi rabbika bil ashiyi wal ibkar." Zikirin safe da na yamma kenan. A cikin Suratul A'raf Allah ce: "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal." Zikirin safe da na yamma kenan. Allah madaukakin sarki a wata ayar, ayoyi da yawa. To sarki, mu da muka duba sai muka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da zikirai, ya yi aiki da irin abubuwan da Allah ya masa umarni cewa ya yi zikirin safe da na yamma. Da muka duba muka auna da na 'yan ɗariƙa, sai muka ga ba irin wanda yake cikin waɗancan ai hadisai ba ne.
Malam, kamin ka ci gaba, malam, kamin ka ci gaba, na ga Malam Suleiman daga Usman Suleiman yana ta wai ashe kai soho ne, ana ganin ka samari sosai, ashe kai soho ne saboda kai zamani da Shehu Ibrahim, ashe kai soho ne sosai, amma da ana ganin ka wani samari.
Eh sarki, ai ya kamata ka bashi amsa saboda akwai network ne, ni ban ji sanda ka tambaye ni ba, amma Malam Nura ai yana cikin ɗaki da ya ji ka faɗa ka sai zo yake gaya min cewa uwa ka kanka na ce na yi zamani da Shehu.
Hajiya Modash.
Kaga kuma na gyara zance na. Kaga yanzu ban faɗa ba, duk wanda zai yi adalci, tun da na gyara na ce ba ina nufin kaza ba, ko da ma na faɗa ya an fahimci haka. Don saboda ƙa'ida ta malamai, lazimul qawli laysa bi qawli.
Haka ne. Na'am na'am na'am.
Yawa, dan haka kuma ni na yi iqrari na ce ba haka ni na ce ba. Kuma malamai suna cewa al-iqraru sayyidul adilla.
To, shi ke. Masha Allah.
Ni ban ce na yi zamani da Shehu ba, ni dai na ce hayaniyar saɓanin ya faro ne tun a zamanin Shehu, kuma aka haife mu, ni na ga sanda ɗan Kadiriya da ɗan Tijjaniya suke kafirta juna, na ce ga laune ne. Ba wai kiyo ba ne, na gani na ji kuma.
Na'am na'am
Kaga dan haka a ce wa saɓani sai da ƙungiyar Izala ta zo sannan ake kafirta juna, a mu kuma kowa wanda nake wannan magana shi ya san abin da nake faɗi in dai babba ne.
Haka ne. Haka ne.
Kuma ya san abin da nake faɗi ya faru.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Dan haka ina magana da haka muna da zikiri na safe da na yamma wanda ba a kansa zan yi bayani ba.
Haka ne.
Ina so zan samu lokaci wanda zan zo in baje me yasa ba ma zikiri irin na 'yan dariƙa. Wanda insha Allah a sannan ne a ranar za a ji dalilai na. Wanda kuma duk malamanmu suna kai haka. A ƙarshe, dangane da cewa muna kafurta jama'a, to gaskiya ba zan iya cewa ‘yan uwa ko ba su yi adalci ba ko ƙarya suka yi ko kaza ko kaza.
Na ga mutane na zanawa nan ga cewa wai maganan da Shak Abal Fatai ya faɗi gaskiya ne, amma kaman ka zo kana juya maganan, wai zaka yarda a hada ku da shi, zaka yarda a hada ku da shi akan tebur cewa maganarsa da kake cewa ba haka ba ne?
Malam sarki.
Na'am.
Malam sarki, abin da yake faruwa, kai ne shaida tun da yanzu ka yi magana a bakin jama'a.
Eh, aka zana.
Malam sarki.
Na'am.
Dan Allah, lokacin da muka ce za mu yi muƙabala da daktar ya zo ne masa tambaya, haka ce na shirya a haɗa ni da wani, kasan mun yaka da kai.
Eh.
Allah ka gaya wa jama'a ta yaya hannu yadda aka zauna, dan Allah. Da ka gaya min da wanda zami me na ce ma da kyar ne sai da ka shawo kaina, ai na ce ma saboda ina da ƙa'ida.
A'a. Eh, amma a'a, mu aje wannan, mu aje.
Dukkanin wanda za mu zauna da shi.
Na'am.
Dukkanin wanda za mu zauna da A ka'idar aƙida ta sai na auna shi a sikeli, zai min adalci, ni ma zan masa adalci.
Na'am.
Kamar yadda wannan aƙidan mu ne. Haka ɗaya daga cikin malamanmu, Imamul Qahtani, yake faɗi a cikin wannan ɗinsa, Nuniya nasa.
Na'am.
Yace: "Nazir adiban munsifan laka aqilan, wansifu wa anta bi asabi ma tarayani." Saboda haka sai ka auna mutum a sikeli. Wanda sarki da ka gaya min da wanda za mu yi, dan Allah ba na gaya ma na ce a'a a samu wani ba. Dan haka yanzu wani ya zo ya ce in yi da wani ko in yi da wani.
A'a.
Ni sarki.
A'a, wai Shehu Abul Fatah ya zo yi magana da ya sauka shi ka hau kana tantance maganganunsa, kana cewa ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. To why not maganan kan da shi Sheikh Abul Fatah yake sai ya cewa haka ne? Yanzu wai zaka yarda a hada ku, ga ka gashi kowa ka hujjojin shi?
Abin da yake faruwa, abin da na ce ba haka ba ne, shi ma ai magana yayi.
Okay.
Yanzu na zo na yi magana. Su kuma jama'a suna da hankali.
Na'am.
Wanda suke sun manyanta, abin da nake faɗi in gaskiya ne sun sani. Wanda kuma yake yaro ne zai koma, wannan an ba shi ilimin da zai koma gurin iyayensa ya tambaye shi wai abu kaza an ce akwai, akwai shi?
Na'am.
Kaga ta nan sai ya tantance da magana ta da maganar Shehu wanne zai ɗauka.
Okay.
Yawwa. Kaga dan haka wannan ba shi da buƙatar ko a ce wai za a zauna ko a ce a yi kaza.
Okay.
Dan sarki, ina da wani abu. Wallahi ba da ban wannan maganar ta zo ba, wallahi summa tallahi da ba zan gaya ma ba.
Na'am.
Amma Allah ya ga zuciyata, sarki.
Na'am.
Wallahi duk zaman da zan yi da mutum.
Na'am, sosai, kai ka taɓa
Allah ya ga zuciyata, ina so ne ya fahimta ko na fahimta. Saboda sarki, wani abu da na fahimci irin zama da ake yi.
Na'am, Shehu.
Wani sai kaga sarki shi burinsa a ce ya fi ƙarfin wane, ya kada wane.
Sosai,
dan haka sosai. Yanzu Izala an mata kaza.
Sosai, kana da gaskiya.
Suke zama.
Na'am.
Idan ɗan Izala ya zo ya zauna, ɗan ɗariƙa ya zo ya zauna.
Na'am.
Idan ɗan ɗariƙa aka ga hujjojinsa sun fi na ɗan Izala, ba shi ke nuna cewa ya fi ɗan Izala dalilai ba. Don a cikin ɗan Izala akwai wanda suka fi shi karatu.
Na'am.
Haka kuma idan ɗan Izala ya zo, in ya fi ƙarfin ɗan ɗariƙa, ba za a ce duk ɗan ɗariƙa ya gama da su ba, ba su da hujja, saboda a cikin ɗan ɗariƙar akwai wanda suka fi wanda ya zo ya wakilce su ilimi.
Na'am.
Ka fahimci abin da nake nufi?
Na'am.
To gaskiya ni abin da ya sa ka ga ban fiye wannan ba, amma in dai mutum zan ma adalci, kai min adalci, wallahi wannan ina maraba da in zauna da kowane ne. Amma abin da na fahimta, waɗansu abubuwan, sarki.
Na'am.
Kamar yadda na gaya ma ran nan. Wani abin da yake faruwa sai kaga, wallahi sarki, babu wanda ya zo yana karatu a nan, wallahi summa tallahi ban ji ya yi kuskure da larabci ba.
Wow.
Sarki, babu. Wallahi sarki, babu.
Shehu, gyara maganan ka, hada babban shehu mu, hada babban shehu mu Sheikh Asadu Sunna na zuwa nan fa.
Wallahi sarki, na rantse da Allah ba wanda ban ji yayi ba.
Shehu, hada babban shehu mu Sheikh Asadu Sunna.
Malam sarki kenan, ni ai na yi ma umumi, ban wai game ma ba. Ban wannan babban ce na ware ma ai wani ba. To amma abin da na fahimta game da ƴan
Amma na understand magananka, wato bi ma'ana magananka baka cire kanka ciki ba. Ka gwada cewa kaman kowa na kuskure. Masha Allah.
Ban cire kaina ba, sarki.
Masha Allah, magananka akwai hankali a ciki. Akwai hankali cikin magananka.
Na fahimta, kana ji?
Na'am.
Wani zubin musamman ƴan uwanmu. Musamman ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa.
Na'am.
Wallahi sarki, akwai abubuwan da ba kurakurai ba ne a cikin nahawu.
Na'am.
Amma sai ka ga mutum saboda wani ya fahimci idan aka zo ana tattaunawa da shi.
Magananka akwai hankali ciki.
Kaza, sai ya ce to ai ka ɓata ma larabci. Kaga yanzu ya karkata hankalin jama'a. A yanzu ba abin da zai faɗa za a hango ba, sai a ce ma ai bai iya ma larabci ba. Kaga ya karkatar da hankalin waɗansu.
Magananka akwai hankali ciki, gaskiya ne.
Wallahi to wannan abin sai abin da ya sa ka ji na gaya ma haka. Malam Nura shine ya zo ya yi karatu.
Na'am.
Dangane da cewa shine ya zo ya yi karatu.
Na'am.
Dangane da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a farke.
Sarki, kai kanka ka ji karatun Malam Nura.
Haka ne.
Jama'a sun ji karatun Malam Nura.
Haka ne.
Amma wallahi sun matallahi da na an yayi kira zai yi waya, an ce wai sai ya gyara larabcin, wai bai daidai ba. To abubuwan sun faru kamar mutane huɗu sun yi haka. Sai na fahimci a wannan abu wa an haɗa gwiwa ne, don haka mu ringa fakewa da sun ɓata larabci. To kaga in dai za ka zo ka zauna da wanda shi daman akwai abu a ransa, ko ka yi kuskuren ko san ba kai ba, zai ce ka yi kuskure, ya karkatar da hankalin jama'a, to me amfanin ka zo ka zauna da shi?
Ok, wato kai kana okay, Shehu Alkanawi, kana nufin cewa kaman ko an yi zaman ya kamata a yi adalci, a manta da batun larabci larabci, a yi adalci kenan.
To ai abin da yake faruwa, kamar yadda na ce ma sarki.
Na'am.
Wallahi in zan ni idan zan kama mutum da kurakuran larabci, to topic ɗin da nake magana a kansa, wallahi sun matallahi ba zai tattaunu ba. Dan za mu tsaya ne a gyaran larabci, main point kuma mu bar shi a gefe. Dan kowa yana tafkawa.
Na'am. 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 Kowa na afkawa, gaskiya ne.
Kowa yana yi. To amma abin da yake faruwa, kaga in ɗan auna ma ɗan wata magana wanda idan na gaya ma dukkanin wanda yake sauraro na da kai kanka, kaga malamin da ya zo ya karatu jiya.
Eh, oh.
To wallahi malam sarki, ba wai ko tone tone ba ko me na ce in ma ina yi ko.
Na'am, na'am.
Amma wallahi ina jin da Sibawaihi yana nan zai iya ma ya haɗi zuciya ma ya mutu.
Ina zuwa. Yanzu kana nufin malami na da ya zo karatu jiya, kai ka ga mistakes ɗin shi?
Eh.
Malami na da ya zo karatu jiya, kai ka ga kuskuren shi ne wa kusakuran shi?
So ne wallahi sai in lissafa ba da ban kan in karya ba, sai in ce zai iya lissafa.
Shi me yayi maka? Ya kai batun shi ya shigo nan, malami na. Me yayi maka?
Amma na tashi na bugo waya, dan Allah ka ji na yi maganar larabci? Ban yi saboda ba wannan ne a gabana ba.
Haka ne, ba kai ba, ba kai ba, gaskiya ba kai ba.
Malam Junaidu da muka zo muka tattauna da shi.
Na'am.
Wallahi sun matallahi, Malam Nura, ka tambaye shi. Ya karanto abubuwa na larabci, ya yi kuskure da yawa. Amma Malam Nura ai yana ce min bu kaza kaji ai ya ce abu kaza. Abin da nake cewa da Malam Nura, ka gaya masa, ka tambaye shi bai cewa nake masa ba wannan ne mu ya zaunar da mu ba. Don in muka tsaya gyara larabci za ni abin da na fahimta ba. Mutum in ba shi da dalili ne wanda ka kawo dalilai ya ga cewa sun fi ƙarfin na wajensa, to yanzu idan ya fara magana saboda ya karkatar da hankalin jama'a sai ya ce to ai ka ma ɓata larabci. To yanzu idan jama'a suka zo yanzu duk abin da za ka faɗi ba za su ɗauke shi a matsayin dalili ba, cewa za su yi ai mutumin ma da bai iya larabci ba.
Kamar ka bar na yi dariya, akwai abin da ka turo mini ka ce in je in gani lokacin da aka yi program da kai da sunan shi nan Malam Junaid. Gaskiya akwai abin da ma ya baka dariya, ya ba mu dariya, da ka zo kana wazi washe gari shi wani zana wai Malam Alkanawi ya gaji yan jiya, shi na ga to wani aiki aka gaji.
Kaga kuma irin wannan abin Sarki, kai ne shida.
Na'am. Haka ne.
Daga cikin abin da ya sa sarki tattauna wannan kaga ina wannan ɗinta, sarki kai shaida ne.
Na'am. Na'am.
Bayan tattaunawar cin mutunci ne ke biyo baya.
Allah kiyaye. Insha Allah wannan za mu duba, mun tattauna ta kasa.
Irin wannan
Mu zo mu yi wanga tattaunawa da iko Allah. Shi yasa bar mu doki wasu kuma she mu karkare magana ni da kai ta kasa. Malam Abdul Fatai dai ya Malam Abdul Fatai, in kana kallon mu, in kai ready. Malam Abdul Fatai masoyi na, shehu na, in kai ready ka zana muna yes, mu ga Malam Abdul Fatai ya zana muna yes akan wannan program in yayi ready. Amma shehu na Shek Alkanawi, na yi fira da kai ta kasa. Insha Allah bari mu ɗauko wasu kuma. Insha Allah Shek Alkanawi masoyi na.
Eh, amma kuma akwai wani abu ɗaya da na so na faɗi.
Na'am.
Wanda yana da kyau kamar yadda Malam Abdul Fatai ya yi bayanin cewa ana kafirta jama'a. To kaga ni abin da nake ta lura da shi shine a cikin littattafanmu, musamman Shekul Islam Ibn Taymiyyah, ya yi maganganu da yawa dangane da ka nuna wani ka ce kafiri ne. In ka duba a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 12, shafi na 466, juz'i na 12, shafi na 466.
Yake cewa walaysa li ahadin an yukaffira ahadan min al-muslimina wa in akhta'a wa ghalita. Yace baya yiwuwa wani ba shi da haƙƙi ya kafirta wani daga cikin musulmai ko da ya yi kuskure.
Ya haƙuri mana Alkanawi, sai ya kan layi, sai ya kan layi, ya haƙuri, sai ya kan layi, sai ya kan layi, sai ya kan layi. Ya haƙuri Sheikh Alkanawi, sai ya kan layi, sai ya kan layi, kaka sauka. Sheikh Abdul Fatah ya kira mu a nan a Tijjani, ina son bashi speaker sannan. Sheikh Abdul Fatah ya kira, ina dala kuma bashi speaker sannan.
Zan iya magana, Sarki Zaki?
Eh, zaka iya magana, Sheikh Abdul Fatah, muna jin ka.
To, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A Sarki Zaki, na kira waya.
Na'am.
To daga baya na ji akwai wani bawan Allah da ya hau haka.
Na'am.
Yana magana wanda kila alal akalli bayi da ilimin abin da ya faru a da na tarihi.
Na'am.
Sannan kuma bayi da ilimin menene waƙi'i.
Na'am.
Da kuma magana wanda ni da na tashi a cikin magana ta ban ambaci sunan kowa ba, saboda mu ba mu da matsala da shakhsiyat, ba mu matsala da mutane, da afkar muke da matsala. So abin da yake akwai, duk da ya fito ya yi gyara a cikin maganarsa, shi wannan bawan Allah da kake waya da shi.
Na'am.
Ya fito ya yi gyara, ya nuna cewa bai rayu da Shehu Ibrahim ba.
Na'am.
So tun da bai rayu da Shehu Ibrahim ba, ya yi gyara, ya nuna dai abin da ya ji jiyau ne ba ganau ba.
Na'am.
So dangane da fikira ƙwaya ɗaya da ya yi magana akan zamanin Shehu Ibrahim, na cewa a zamanin Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya yi littafi, wasu kadirawa sun yi littafi, an kafirta juna. To alal akalli dai duk littattafan da aka yi da su Rafa'ul Malami, Radu a Sinnatul Awghad, da na su ɓangaren kadirawa, duka muna da su a hannu, mun karance su min khilafin ila khilafin, daga farko zuwa farko. Ba mu ga yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kafirta wani bakadire ba, ba mu ga yadda wani bakadire ya kafirta wani batijjani ba. Abin da muka sani shine fahimta ne, wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza a matsalan kabdu da sadalu.
Na'am.
Wannan ya jawo Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a fadar sarkin Kano, masu ma Shehu Ibrahim tarjama shahararru guda biyu ne.
Na'am.
Wanda yake wa Shehu Ibrahim tarjama na farko kafin dukkan batijjani, Shehu Muhammadu Nasiru Kabara ne, wanda shine limamin fada a lokacin. Shehu Muhammadu Nasiru Kabara, wanda shine shugaban Kadiriya na Afirka, shi yake wa Shehu Ibrahim tarjama. To kai kuma ka fito kana nuna a sun kafirta juna, na ɗaya. Na biyu shine ga Shehu Muhammadu Nasir yana da waƙa na haɗu wakatan min fauqi agsani, wanda yake waƙe Shehu Ibrahim.
Na'am.
Yana cewa abuka Ahmadu wal Muktaru jadduka wal Jilani ammuka fafkhar ayya insani lawanna Kano da ratman halla fiha karrat sujudan wa darat fauka kiwani. Da Kano ta san waye Shehu Ibrahim ya sauka a cikin ta, da ta faɗi ta yi sujada saboda girmama Shehu Ibrahim. Bakadire ne da yake gaya Shehu Ibrahim wannan, shugaban Kadiriya. Shi kuma Shehu Ibrahim yana cewa fazaka lin Nasir za'imul qadiri fa huwa muhibbi mukhlisan wa nasiri. Wannan shine Nasiru, shugaban dukkan kadirawa na Afirka. Fa huwa muhibbi, masoyina ne, mukhlisan tsantsa, wa nasiri kuma mai taimako na ne. Ka ji fa irin maganganun da yake tsakanin kadirawa da tijjanawa. Kuma waye tijjana wannan? Ni ba Tijjani ne, na san yan uwana kadirawa. Wai ka zo ka ce min wai a wancan a lokacin Shehu Ibrahim an samu kaza, an samu kaza, an samu kaza, ana kafirta juna. Abadan ba za ka taba jin wannan ba. Saɓani idan kuma lokaci yayi. Sannan fikira ta biyu, afwan, maganar da na yi na cewa wasu malamai, ina tsammanin shi bakon naka wannan bai ji me nake faɗa ba. Ba maganar Ibnu Taymiyya na kawo, ban kira sunan Ibnu Taymiyya ko na kira sunan wani malami ba nake cewa sun yi magana akan Shehu Tijjani, abadan. Malamai biyu na kira, Bin Baz da Usaimin. To Bin Baz da Usaimin kafin a haifi iyayensu an haifi Shehu Tijjani. Bin Baz da Usaimin kafin a haifi iyayensu da kakanninsu an haifi Shehu Tijjani. Idan Shehu Tijjani, Ibnu Taymiyya ya riga Shehu Tijjani zuwa, shi Shehu Tijjani bai riga Bin Baz da Usaimin zuwa ba. Kuma fatawa na fatawa allajnatu da'ima wanda suke ba da fatawa a zamanin Ibnu Taymiyya aka yi ta? Ba a zamanin Ibnu Taymiyya aka yi ta ba. Waye ne shugabanta? Bin Baz ne da su Usaimin membobi a cikin ta da sauran kaza. Wannan lajinar da nace a cikin akwai fatawar kafirta Shehu Tijjani tana nan tun zamanin Ibnu Taymiyya? Ba ta nan. A wani zamani take? A zamanin su Bin Baz su Usaimin suke.
Wannan shine magana da nake yi, ba na magana cewa na fi son mutum zai yi magana ya dinga tahqiqi, yana dakkake ya ci tukunna kar hamiya da gaba ta sa shi ya dinga jin abu ba daidai ba, ya ji me aka faɗa. Wannan kenan. Sannan batun nukula ta gaba, na ga yan uwa kamar yadda ka faɗa a fejin ka, suna batun cewa a yi muƙabala, a yi muƙabala, a yi muƙabala. To abin da yake akwai matsala guda biyu a nan.
Na'am.
Ba ni da mushkila kwata-kwata da dukkan wanda za mu yi muƙabala da shi, babba ne ko ƙarami ne ko kaki ne yanzu aka haife shi, in yana challenging ɗin Tijjaniya akan wani abu, in yana ganin dai iya gwarawa da mu, ya fito.
Na'am.
Ya fito, ya fito.
To.
Ya fito ya faɗi mai magani.
Shikenan.
Ya fito.
Shikenan.
Ya faɗi ciwon sa mai magani, tare da cewa kana ji, Sarki Zaki.
Duk kowane ne kace, kowane ne kace, kowane ne.
Tare da cewa kana ji, saurare Sarki Zaki.
Eh, muna sauraron ka.
Tare da cewa su waɗanda suke kira suna magana, har a zuciyarsu sun san mu ba sa'annin su ba ne. Wannan shine ta hakikatan. Sun san mustawan karatunmu da nasu ba ɗaya ba ne. Ba muna faɗa don alfahari ba, muna faɗa don abin da yake waƙi'i kuma ta bisan bi ni'matillahi wala fakara. Hatta wanda suke kira malamin su, shi ma ya san ba su abu ba ne, ba su ba. Wanda suke cewa malamin su, wallahi yana da itikadi a zuciyarsa 100% ya san ba su abu ba ne. Ko wajen jan bakin, ko wajen fahimtan, ko wajen karatun, ko wajen yawan littattafan, komai Allah ya fifita mu a wannan ɓangaren sama Amma idan mutum yana ganin cewa ya yi kwari, yana ganin kafarsa ta ya fara dabo-dabo a harkar karatu, yana ganin zai iya karawa da mu, ba laifi, ba laifi, fili ne, ayyana maudu'i, zana ka zo, iya zo a haɗu, ba komai.
Mai zamfarawa sanda zuwa. Na'am. To shi kenan.
Sannan matsala ta ƙarshe. Matsala ta ƙarshe.
Na'am.
Batun gyaran larabci, a jinan jama'a su jinan da kyau.
Na'am.
Gyaran larabci da ake musu, gyaran larabci gaskiya ne, ba su iya ba. Suna da rauni, kuma na yi ittifaki da shi wannan da yake magana da kai yanzu. Na yi ittifaki da shi, ana samun dukkan malamai su yi kusakurai.
Na'am.
Amma kuskure, akwai kuskuren na iya, akwai kuskuren jahilci. Akwai kuskuren na iya, akwai kuskuren jahilci. Misali, dan na yi magana akan wani kuskure wanda misali baki na yayi tsauri, na yi bakan wasali, na yi kaza, wannan ana samu daga wajen malaman da suke na sama da mu. Ba zalla ce, alƙalami tana da zalla, kowa yana baki, harshe yana da zalla.
Kowa kaman kan da Malam Alkanawi ya faɗi, wai kowa na mistake, haka no ya faɗi.
Yawwa, kowa yana mistake.
Haka.
Amma akwai mistake din kuma, Sarki Zaki, daga kayi kana yi ana ji kawai wannan mistake din an san baka sani ba ne, jahili ne kai.
Wai ya zo.
Bari in ba da misali.
Na'am.
In ba da misali.
To.
Misali, ɗaya daga cikin malamansu da ake mai magana ya ɗauko littafi a hannunsa, Almawahibul Ladunniya, wannan littafin ya ɗauko sa. Wannan littafin da ya ɗauko sa, sai ya zo yana cewa ga fa littafin a hannunsa, kuma yana ƙoƙarin ya gwada ya karanta me yake ciki, amma yana cewa Almawahibud Duniya, Almawahibud Duniya. To kana jin wannan, ka san kawai, ka san kawai
Mala Abul Fatai,
ban kuturu ya shigo yayi da ka.
Mala Abul Fatai, Mala Abul Fatai, na ga ƴan wayen mu ƴan salafiya suna da cewa yau an nemi kamar haɗin kai ne.
Rufe magana na minti 2 kacal.
Eh, a wai zancen ka na yau wai yana zafi a kansu, wai bi ma'ana yau da yau a sassauta cewa kamar a tunda yau ana neman haɗin kai ne, kamar ya je musu kamar disrespect.
Dama mu muna neman haɗin kai. Wato Sarki Zaki, kana ji, ba batun zafi ba ne. Tun wancan karan nake son in ba mutane uzuri.
Na'am.
Kowa da irin yadda Allah ya yi shi yake maganar sa.
Very good.
Yanzu bari in baka misali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi aka rawaito, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana, ta akhuzuhul hidda, zafi takan ɗauki annabi.
Very good. Na'am. Na'am.
Annabi zaka ga yana zafi, yana gumi, yana buga yatsunsa, babban yatsarsa ko sababarsa yana buga ta a tafin hannunsa. Wa'azi kuma yake yi, amma zaka ga kamar yana wa'azin yana yin irin wannan, tare da cewa a duniya babu mai saukin hali irin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma su sahabbai sun fahimci manzo Allah wani sako yake so. To yanayi na ne, ni in ina magana haka nake magana.
Oh, wato jama'a, ina zuwa, bari na explain ma jama'a. Jama'a, wato Sheikh Abdul Fatah yana wai shi ba arrogant person ba ne, amma kan da yake magana kenan. Amma watun wannan talaka ya so ya ba da wannan uzuri, wai shi ba arrogant person ba ne.
Sannan kuma Sarki Zaki.
Na'am.
Ni kana ji na, Sarki Zaki?
Muna jin ka.
Ban iya fitowa irin na misali yadda wasu salafawa za su fito yanzu suna magana a wane wane kaman dan uwanmu, kaman kaza, wane wane malaminmu, kaman kaza, wane wane.
Ka ja gefe sai ka jawo baki ka kafirta su, amma kuma saboda kana so ka nuna wa duniya kuna da haɗin kai, in ka zo kuma harce sai ya canza. To ni bana irin wannan mujamala. In ina kin ka da wani abu, kawai zan gaya maka ina kin ka.
Na'am.
Yau ba ƙarya a cikin lamari na, haka nake. In akwai abin da bai mun ba na salafiyanci, zan fito in ce wannan bai yi ba. In bata ne, in ce bata ne. Ba ruwana da ta yi maka daɗi ko kar ta yi maka daɗi, da ka ce mai girman kai da kar ka ce, wannan kai ta shafa. Kawai abin da na sani shi zan faɗa. To kaga in ni ban iya wannan irin ƙarya kuma bayan misali a ce na go na ce maka a wane wane malami na, Allah ya saka mai da alheri, an jima kuma na je na ɗauko littafi na karanta na kafirta ka, to kaga wannan na yi shiru.
Sosai, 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 sosai.
Kawai in wuta ce a tsakaninmu, ka san wuta ne a tsakaninmu. In sanyi ne a tsakaninmu, ka san sanyi ne a tsakaninmu. Ba mujamala, yawwa, ba mujamala. Mujamala in za ka yi ta, ka yi ta a gurin da ta dace. Gaskiya in za ka faɗe ta, ka faɗe ta kawai, walau kana murran, kawai kulil haqq walau kana murran, ka faɗi gaskiya ko ɗaci ne da ita. Da haka yan uwa salafawa da suke ta wannan su yi haƙuri, yanayin magana na kenan. Kuma ni ba na iya ɓoye itikadi na dangane da su da fahimtar da na yi musu. Maganar da nake so in faɗa, ka katse ni, Sarki Zaki.
To, muna jin ka.
A minti ɗaya shi ne larabci da ake faɗa.
Dan gama Sheikh,
Allah ya nuna faɗa cikin Alƙur'ani: "Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun." Mun saukar da Alƙur'anin nan balarabe saboda ku hankalta, ku gane me za ka zo kana kira zuwa ga Alƙur'ani. Alƙur'anin nan an saukar da shi da larabci, ya zamana kuma baka iya larabcin nan ba, ka ce kuma zaka kira zuwa ga Alƙur'ani. Wannan akwai gwari a ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a China aka haifi annabi ba, ba a India aka haifi annabi ba, ba a Bangladesh ba. An haifi manzo Allah a cikin garin Makka. Balarabe ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana magana da larabci. To in ka zo za ka yi magana akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, dole ya zama na cewa ka iya yaren da annabi yake magana da shi, shine larabci. Amma ka zo ka ce min a'a, za ka nuna min Alƙur'ani ko za ka nuna min sunna, kuma da Alƙur'ani da sunnan nan duk larabci ne, kuma kai baka iya larabci ba, bayan da za a yi bi makaho, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To, mun gode.
Wannan shi ne aƙida. Sannan kuma magana ta ƙarshe, Ibnu Taymiyya a cikin Iqtida Siratal Mustaqim, littafinsa, ya kawo maganar nan mun karanta, ya faɗa cewa larabci saninsa wajibi ne ga wanda yake son ya fahimci Alƙur'ani da sunna, domin Alƙur'ani da sunna ne da yaren larabci, in ji Ibnu Taymiyya. Yace to labudda duk wanda zai magana akan Alƙur'ani wajibi ya iya larabci. Har ya kawo maganar malaman usulu da suke cewa ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajibun, da abin da wajibi ba zai cika ba sai da shi, wannan abin wajibi ne. Yace to Alqur'ani da sunna ba a fahimtar su sai da larabci, don haka sanin yaren larabci wajibi ne. Amma da ko mutum wajen fa'ili game da shi maf'uli, majruri game da shi mansubi, irin waɗannan abubuwan dole ne tsakani da Allah a yi magana. Kowa yana kuskure, ina kuskure, wane yana kuskure, kowa yana yi. Amma kuskuren na rashin iyawa ko kuma kuskuren a'a zalla ta harce, wannan tana kama kowa.
To, ya hankuri kaka sauka, Malam Alkanawi zai magana. Ya hankuri kaka sauka.
Tambaya ɗaya, Sarki Zaki, duk wanda zai shigo ka tambaye shi, a ina ya gani a rubutun ɗariƙa malaman ɗariƙa sun ce baƙadire kafiri ne, ko a ina ya gani malaman Ƙadiriya sun ce ɗan ɗariƙa kafiri ne? Wannan tambayin muna mu dai gashi mun kawo baitin Shehu Ibrahim yana yaban shugaban Ƙadiriya, mun kawo baitin shugaban Ƙadiriya yana yaban shugaban Tijjaniya Shehu Ibrahim. To a kawo mana yadda aka ce sun kafirta.
To, muna jin ka. Malam Alkanawi na sai magana da kai.
Sahabbai ma ana samu wanda ya fahimci kaza, wanda ya fahimci kaza, amma ba fahimta na kafirtawa, mushrik, mubtadi, dan bid'a, kaza kaza, ba za a yi sallah a bayan ka ba. Wannan kasan nan bata san shi ba sai zuwan Izala.
Masha Allah.
Wannan kasan nan bata san shi ba sai zuwan Izala.
Masha Allah. To, Malam Alkanawi, muna jin ka. Malam Abdul Fatah na jin ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam Shehu.
Da farko dai, kamar yadda malam ya yi bayanin cewa duk wanda zai fito, to tabbas ni na amsa wannan kira, amma ina so ne wa malam nasiha tsakanin ni da shi.
Very good.
Dan Allah ya zamanto cewa niyyarmu shine fahimtar da jama'a gaskiya dan Allah.
Na'am. Don Allah ya ce.
Sa'an nan kuma idan muka zo tattaunawa za mu sa ka'ida.
Na'am.
Tabbas idan Wurin karanta larabci ne kaji mutum ya ɓata ɓatawa irin dan wa abin da yake faruwa sarki, duk wanda ke ɗaukar wannan littafi ya karantu, sarki, dole kai kuskure.
Sosai.
Saboda sarki, an sa ma lokaci.
Wannan dole ne. Na'am.
An ce lokaci kaza ne ya tayin ɗinka, kana gaggawa, kana so ka faɗi waɗansu abubuwa a wannan lokaci.
Na'am.
To wallahi kowa ya kai sai ka yi kuskure.
Sosai, sosai.
Kuma sarki, abin da yake faruwa, dan Allah malam ya tabbatar da cewa su ma suna kuskure, kowa yana yi, amma me yasa mu ba ma gyara musu sai su ne suke gyara mana? Kuma malam ya ce shi ma kowa yana yi.
Na'am. Na'am.
To bari na
Kaga wannan alamar tambaya ce.
Na'am. Na'am.
Kuma sarki, da ya yi magana, malam da kai magana cewa kai a zamani ko in kawo littafi na yi bayanin nan, ina jin malam ko sanda nake bayanin ko yana gefe.
Na'am. Na'am.
Bayanin da na ce saɓanin tun lokacin Shehu Ibrahim ya faru.
Na'am.
Wanda kamar yadda ka tabbatar an yi littattafai a kai.
Na'am.
Amma na ce ma da ido na, na ce na ji na gani akwai wanda ke kewayawa cikin gari yana ɗan kabari kafiri ne. Kaga kenan yanzu ni ba na ce ko a cikin wani littattafan ko wani ya ce cewa da kafiri ne dan wannan saɓani ba. A'a, na gani ne waƙa'iyyan, na gani wanda ke kewayawa yana ɗan kaza kafirai ne, ni na gani ne. Kaga yanzu yau da na faɗa yanzu waɗanda suke waɗanda ko sun kai shekaru na ko sun fi ni, idan ma ƙarya ne sun sani, idan ma a'a gaskiya ne sun sani, suna ji. Kuma shi ma malam ban yi sani ba ko a'a ko a garin su ne hakan bai faru ba, kakan iya masa uzuri. Amma ni ɗan Kano ne, a Kano kuma na ga haka ido da ido.
To salamu alaikum sarki.
Wa alaika salam wa.
To na ji jawabin ka, Allah ya saka mai da alheri.
Yawa sai ka wannan.
Eh, wai bai karkare ba, Malam Abdul Fatah, wai bai karkare ba.
To karkare.
Karkare, karkare.
Malam Abul Fatai, cewa kai ɗan salafiya. Mu kuma a wajen mu Ibn Taymiyya ma ɗan salafiya ne. Sannan a wajen misali ne sai ya kawo ya ce Ibn Baz ko kuma Usaimin, amma ta yi ɗan salafiya su a aƙidarsu. Kaga wannan yanzu ɗan salafiya su a aƙidarsu, Ibn Taymiyya ya shiga ciki. Dole ni kuma idan na kawo, in kuma Ibn Taymiyya bai shiga ciki ba, to me yasa sarki zaki idan sun zo suna magana suna so su tabbatar da wani abu na aƙidar sai su ringa kawo Ibn Taymiyya shi ma ya ce kaza a littafi kaza, a littafi kaza, din shi ma ba dan salafiya ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan kuma sarki, Dan Allah malam yanzu malam ya kawo min inda, saboda mu muna da wani bambanci.
Na'am. Na'am.
Muna da dawabitut takfir, akwai takfirul mutlaq, akwai takfirul muayyan. Takfirul mutlaq sarki shine wannan takfirul amal, ka kafirta aiki wanda ya kaza, kamar da Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Duk barawo ya shiga ciki, duk barawo ya ta shiga ciki saboda am ne. Amma gurin akwai wanda in yayi sata wanda ba za a yanke masa hannu ba, kamar yaro, kamar wanda yake da shubaha yana bin mutum bashi sai ya saci daidai wannan abin da yake bin sa, kuma ya kai hannu sabon da za a iya sare masa hannu. Wannan saboda ka'idar malamai da suke da shi na fikihu shine al'ududu. Wannan shine yaya wannan al'ududu. Kaga uwa dai a wai ƙarshe malam dai da Allah ya dan kawo min inda Ibn Baz ko Usaimin ya ambaci sunan wani ya ce masa wane kafiri ne, ya ambaci sunan wani. Wannan shine takfirul muayyan, ka nuna wani. Sarkin jiya a cikin littattafan ni da na turo ta nan, ai na turo littattafai.
Maganan ka gaskiya
malami ne daga cikin malaminmu wanda ya yi littafi ya sa masa al-mu'taqadu sahih al-wajib ala kulli muslim i'tiqadi.
Na'am.
Daidai gabar da yake cewa takfiru haqqun lillahi ta'ala, ya ce fala yukaffaru ahadun Kaffarahu Allah wa rasuluhu.
Mu sawaita maganar mu. Na'am.
Yace kafirtawa haƙƙi ne na Allah, haƙƙi ne na manzon Allah.
Mala
ba a kafirta wani.
Shehu na Mala Alkanawi, saboda wannan zance Ka yarda za a yi wannan mukabala, shi ma ya yarda za a yi wannan mukabala, da mu sawaita maganar mu, ya so mu ɗauko Malam Garba da mu ya so mu ta domin
Sarki Zaki, Sarki Zaki, bari minti ɗaya.
Eh, bari ya magana, don Allah ku bari mu sawaita wanga magana. Eh, don Allah Sheikh Abdul Fatah, muna jin ka.
Ina ya gama, kawai magana ɗaya zan yi.
Eh, to muna jin ka.
Tun da shehi ai ya gama, kaga shehi shi ma
Magana ɗaya zan yi. Abin da yake akwai, Sarki Zaki.
Na'am.
Shi malamin da yake ta kawo takdirul matsalar takdirul wane ne muqayyad muayyan waye da sauransu.
Na'am.
Da ya san wannan ka'idar, da ya fara ɗabbaka ta akan maganar da yake min na cewa na ce salafiya, sai na zo na ce Bin Baz da Usaimin. Da na kira salafiya umumi, amma da na kawo sunan Bin Baz da Usaimin, na yi taƙayidi ko ban yi ba? Na yi taƙayidi. Da kaga da ya san ka'idar da yake faɗa yanzu, da ya fara ɗabbaka ta akan kansa da shi. Wannan na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu da yake cewa a kawo mai gurin da wai malaman suka kafirta.
Idin da kai
Sarki, kana ji na?
Eh, ina jin ka, ina jin ka. Eh, Allah.
Da yake ta kawo mai ka gurin da malamansa suka kafirta Tijjanawa. To ai wannan ya fi a irga, ba za su irku ba. Suna nan daga cikin fatawan Allajina Da'ima, ban riƙe lambar fatawan ba, wanda har mutum ɗaya daga cikin mutanen garin su, ɗan uwan shi ne magana, wanda ake kiransa da Anas As-Salafi a Ghana, ya fito yake karantawa, ya ce Lajina Da'ima ta ce inna firqat Tijaniyyati min ashaddi firaqil
Ya hankuri, ina zuwa, ina zuwa. Ya hankuri, na bar kai magana kuma.
Mutanen Tijjaniya, jama'an Tijjanawa su ne mafi kafirci akan dukkan wasu jama'a da suke cikin musulunci. Wannan ba fatawar Lajina Da'ima ne, wanda kuma waye ya tara'aswa, allazi ya tara'asu hadhihi lajna huwa Bin Baz. Bin Baz ne yake jagorancin wannan. Sannan kuma tun da ya faɗi wannan magana, ai akwai shi da dama da yawa. Shi yanzu yana nufin ya ce duk malaman sun nan yana Najeriya. Wannan ba ai ganganci ne. Kana Najeriya, malaman nan yanda suke kafirtawa. Yanzu bari in ɗauko maganar Sarki Zaki yau ɗin nan.
Na'am.
Kana ji na?
Na'am.
Zan turo maka maganar Abubakar Mahmudu Gumi, zan turo maka maganar Sama'ila Idris. A Izala su ne ƙwaloluwa, ai ya ce shi dan Izala ne. To duk izalar ka waɗannan iyaye ne su Abubakar Mahmudu Gumi da Sama'ila Idris. Zan turo maka yanzu nan, ina aje waya, zan turo maka within a seconds.
To,
ka sa duniya su ji abin da Sama'ila
Wallahi turo na saka. Turo na saka.
Within a seconds, kafin ka gama program ɗin nan yanzu zan sa maka.
Eh, na tura, wallahi na post, na post, na post. Malam Alkanawi, magana. Na post.
Turo a ji muryarsa yana yanda yake kafirta Tijjaniya, ya ce Tijjanawa ma suna daga cikin, ya ce me ya tsammanin Ahlus Sunna idan suka zo suka zaɓi ɗan ɗariƙa ya zamanto shi ne shugaba ko ana so a mai da ƙasan mushrikai suke kiran mu, ka zo kana cewa baka wannan irin ganganci ne.
Eh, yanzu kan da kuke yin ga, don Allah kwata da hankali. Yanzu haka da ku za mu yi wanga mukabala. Shi yasa don Allah ku bari mu kwata da hankalin mu a nan. Eh, ya so ka. Na'am.
Ya gaya maka topic, saboda ni ba na son ma in dinga ɓata baki na wajen yin magana da shi.
Na gode, na gode, na gode.
Ya gaya maka topic.
Wa alaikum salam, Sheikh Alkanawi, wani topic kenan? Wani abu ne topic mun manta? Ba Malam Alkanawi, muna son kai ka ba topicin suna.
Ya ba da topic.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam Malam Alkanawi.
Kana magana da Malam Nura ne kai tsaye yanzu.
Ah, Malam Nura, to.
Sarki Zaki.
Malam Nura, don Allah da ka ba Malam Alkanawi ya ba mu sunan topicin. Ya so eh.
Ya ba da topic, ya ba da topic.
Mai adalci.
To.
Adalci a wani magana.
To.
Malam Sani Alkanawi ne yake magana, Abul Fatihi Sani Attijani ya kutso yayi magana.
Haka ne.
Kuma yayi magana da tana buƙatan a warware ta, a san da ake warware ta.
Sarki Zaki.
Sosai, sosai, sosai.
Idan ya tiki a maganar sannan.
Na'am.
Idan aka samu irin wannan
waɗannan dukkan ni ba ni da lokacin magana da su.
Irin
Menene topic ɗin da yake so zai tattauna, yake
Malam, gaskiya yanzu Malam Abdul Fatahi, insha Allah mun kira ka mu gaya maka topicin, mun gaya kan nan sosai. Eh, in ku bi kuna magana ba mu fahimta. Don Allah da Annabi. Eh, masha Allah. Mun aje ka Malam Abdul Fatahi, mun doke ka insha Allah an kare. Insha Allah.
Kamata ya tsaya ya saurari maganan da yi magana ta adalci.
Sosai, sosai, kana da gaskiya, kana a'a, ina zuwa. Ina zuwa Malam Nura. Malam Nura.
Takfirul muayyan wa takfirul mutlaq.
Very good. Very good.
Malam Sani Attijani yana Dagula hankalin mutane, yana ƙoƙarin kawo falsafar da ba za ta tsayu ba.
Na'am.
Saboda maganganun da yake wai ai cewa wai yayi magana akan salafiyya sai yayi taqyidi da Bin.
Na'am.
Me taqyidi a nan? Kana magana akan umumi da babu cin karo tsakanin su.
Malam Garba, da Allah sai kalla, sai kalla, sai kalla,
Su ɗan salafiyya ne, ka faɗi kalmar salafiyya, akwai tadakuli tsakanin su, akwai ta'arudi ne, balantana ya kasance taqyidi. Wani irin magana ne wannan? Ko dai ba ma fahimtar ka'idoji ne na malamai?
Sosai.
Sannan kuma da kai magana akan cewa wai wannan maganar ka misali ka baya kana cewa kai taqyidi, haka ake fahimtar larabci? Kana ba da misali ya shek, sannan kuma kana cewa kai taqyidi. Sannan kuma da kai taqyidin a nan ma idan muka tsare ka muka yi mutalaba da kai cewa ka kawo wanda suka kafarta a takfirul muayyan, yanzu malam zaka iya kawowa wanda Bin Baz ko Usaimin ya kaffara a takfirul muayyan a nan yanzu ka kawo mana?
Na'am.
Sannan kana magana akan, ana magana ga aqidar yadda take, kana magana akan wasu abubuwa da wasu ashkhas suka yi.
Na'am.
Ka karanto mana a cikin littafin magabata waɗanda suka ce wannan aqidar Ahlus sunna ce, at-takfirul muayyan ya halatta.
Na'am.
Amma kana ta yawo kana beating around the bush, sannan kuma kana cewa ka kawo dalili. Wallahi ban so in saurara mai magana, ka san nawa hali na ba ne, Sarki Zaki.
Ya kuri, ya kuri, ya kuri.
Ina magana ne cikin nutsuwa, amma shi wannan mutumin wurin tsarinsa ga baki ɗaya hayaniya ne, kuma yana da awar ilimi.
Sosai.
Kana maganan cewa wasu ba su je wai suna da guntun karatu, kai da Islamic studies ka karanta, ka zo kana gaya wa mutane waɗanda suka yi karatun shari'a haka ake yi.
Ku ya kuri. Na'am.
Sannan kuma a nan ka yi maganganu ga baki ɗaya na hayaniya, ana ƙoƙarin a tattauna a bisa tsari na karatu, ka kawo abin da am ne, sannan ka kawo misali, kana cewa ka yi taƙiyidi. Me taƙiyidi a nan?
Ina zuwa, ga ina zuwa, ga ina zuwa, ina zuwa, Malam Nura.
Taƙiyidi da ka'ida na
Ina zuwa, ina zuwa, Malam Nura, Malam Nura, Malam Nura, ya kuri, ina zuwa.
Da ka'ida na malamai.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Bari Malam Nura ya ci gaba, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Shek wa alaika salam, ina zuwa, Malam Nura ya yi magana, ina zuwa. Bari Malam Nura ya continue, ina zuwa. A Shek Aljamzuri ka yi magana a nan, insha Allah gaskiya ne. To duk wanda akidan da ya ji an taba shi a nan, don Allah don Annabi ya ɗauki laifin duka ya ɗibiya mini, ina roƙon kowa gafara. Ba haka ake samani, kowa ya haƙuri saboda Allah.
Na yadda za a samu haɗin kai, kowa ya kama Alkur'ani da hadisi da fahimtar magabata.
Masha Allah.
Magana ta ba magana ta hankali.
Masha Allah.
Ba wai magana so mu soki waɗannan ba. Idan ka duba gabaki ɗaya maganar da na zo na yi magana ne akan yadda za mu samu haɗin kai.
Haka ne.
Amma shi yana zuwa kawai ya fara siding cewa wai 'yan Izala su suka rikitar da al'amari. To shi kenan, mun ɗauka an yi kuskure, idan mun sallama an yi kuskure kuma ana neman gyara, shi kenan.
Sosai in an yi Haka ne, haka ne, haka ne.
shi kenan kuma ai Sannan kuma nan gashi bani abin da ma gaba da nake so riƙe, saboda na ga mutumin kamar alfahari yake yi da karatun da bai taka kara ya karya ba. Ka karanta Islamic studies, wallahi larabcin kirki ma baya ji. Larabcin kirki, ni na faɗa, wallahi larabcin kirki Abul Fatih Sani Attijani baya jin larabcin kirki.
To ba
Ni jama'a saurara, ina bibiyar shi a karatunsa na Alfirasa TV.
Ashe ranar musabakan ga an samu problem.
Yin karatu na uku inda ka kasa kawo magana, inda ka san gaba ce ta magana ta istilahin malaman usul, ka kasa magana har yanzu. Me yasa ka yanke ba kawo littafi na uku ba? Ka ci gaba da karanta littafin mana idan gaskiya ne. Ka karanta Islamic studies, ka zo kana magana a cikin addini. Kai da baka da ma isasshen karatu na ilimin addini. Mu ji tsoron Allah mana.
Assalamu alaikum.
Malam Nura, dan a bari Malam Nura yi magana. Ba ni Malam Nura.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, don Allah ba ni Malam Nura.
Kaga malam sarki, abin da yake faruwa.
A'a, don Allah ba ni Malam Nura kamin kai magana, ya hankuri shehu na masoyi na, ya hankuri. Ya hankuri, ba ni Malam Nura.
Amma kana ji.
Ba ni Malam Nura. Oh, aba shehu alkano, don Allah ba ni Malam Nura sannan, ya hankuri.
Eh, ga Malam Nura.
Salamu alaikum, Malam Nura.
Malam Nura. Kaga abin da yake faruwa, sarki.
To muna jin ka.
In dai haka za a zo a yi a wajen yin muƙabalar, ba zan ba.
Kawai shi kenan.
Amma in dai za a zo a zauna, sanda nake magana.
Gaskiya ni ma ban goyi baya in dai an zo a yi hayaniya haka, ban goyi baya ba.
Ka tsaya da kyakkyawan niyya, na tsaya da kyakkyawan niyya.
Eh, in dai an zo a yi irin haka, gaskiya ban goyi baya ba, ni ma ba zan yi ba in dai an zo a yi haka.
A zo ana kuma na fahimci abin mabiya ne suke haɗawa.
In dai an zo a yi hayaniya haka.
Wallahi summa tallahi ni dai babu wani ɗalibi wanda wai zai sa na yi wani abu, bai isa ba. Don in an zaunar da ni a cikin kabari, Mala'iku sun tsaye da ni sun min tambaya, ba ni da amsar da zan bayar in na faɗa don wani ya ji daɗi ko don wani ya ji haushi.
Na'am, gaskiya ne, ni ma na goyi bayan ka kan haka, in dai an zo a yi hayaniya irin haka.
Irin wannan ne ya faru tsakanin tattaunawar mu ai da muka yi.
Eh, in dai an zo a yi haka bai Sosai.
Sarki ba a ji daɗi ba. Ana ce to sarki a samo wani.
Na'am.
Dan Allah sarki, kafin mu tattauna da Malam Junaidu, dan Allah ban gaya ma ba.
Ka yi magana. Wallahi ka gaya mini.
Ba dan girman zatin Allah.
Wallahi ka gaya mini. Wallahi Malam Alkanawi ka gaya mini. Ka gaya mini haka. She na ce ba damuwa, mun duba mu control gaskiya.
Malam Nura ya yi zafi wanda ni ban so yayi ba.
Oyo.
Saboda daman Malam Nura gaskiya akwai bacin rai.
Eh, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Malam Nura, na understand fitin shi, ina zuwa, ina zuwa Malam Alkanawi, ya kuna zuwa. Ina zuwa Malam Alkanawi, bari magana. Don Allah. Iya kuri, ji magana na Malam Alkanawi. Malam Alkanawi, kan mu yi ja in ja saboda Allah shehu na, yi hankuri shehu na, yi hankuri, yi hankuri, yi hankuri. Na gode. Malam Nura.
Musulunci. Jami'atul Malik Faisal, kuma ni ma digiri ne a shari'a. Shari'a kuma ba irin wai ta nan ba, wai ta nan wai ƙasar ta boko.
Malam Alkanawi.
Shari'a Arabiya.
Malam Alkanawi, don Allah ina zuwa, bari mu sa ruwa. Gaskiya Malam Nura yana da gaskiya. Gaskiya, gaskiya ni dai ina girmama mallumma sosai. Baya da daɗi, baya da daɗi malami ya je ya yi karatu, ya zo wurin ba da karatun sha ce a wannan zuku ne, wannan jahili ne. Gaskiya, gaskiya ba gaskiya, gaskiya ba daɗi. Kowa za mu ya bai jin daɗi gaskiya. Na'am.
Maganan gaskiya, burin mu wallahi mu fahimtar da mutane addini a bisa yadda muka fahimta.
Gaskiya.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana abin da yake daidai, mu fahimtar da mutane daidai.
Ka yi haƙuri. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri.
Wannan shine burin mu.
Mu yi haƙuri.
Amma wallahi in ana maganan kurakurai ilmiyan, shi ba abu wannan Abul Fatih Sani Atijani, ni ina bibiyar shi ya kai shekara 2.
Na'am. Wayo.
Akwai al'amuran da wallahi in ya shiga matsala ce yake ta addini, zaka ji wallahi kaman bai ji dumin karatu ba wallahi.
Ah, Malam Nura, Malam Nura, Malam Nura, Malam Nura, ya kuri, Malam Nura, Malam Nura, Malam Nura.
Ina faɗa maka.
Ah, ji magana na Malam Nura, Malam Nura.
Ba burin ba ne cin mutunci.
Malam Nura, Malam Nura, don Allah ji magana na, ji magana na. Wai mistakes biyu wai bai iya bai gyaruwa. Ko ba haka ba? Kaga abin da aka